Yawwa, to yanzu za mu nuna maku yadda za ku ɗinka kamar yadda kuke gani. A wurin yanka ban nuna muku yadda na yanka second step ɗin ba. So daga baya ne na yi tunanin an yi shi two step, an sa yadin ya zama haka, zai yi kyau sosai. Shi na yanka yadda dai na yanka na plain ɗin, shi ma haka na yanka shi. So kawai idan kun zo haɗawa, abin da za ku yi, sai ku ɗauka shi wannan na atamfan second step ɗin, sai ku ɗaura shi a kan shi asalin kwalan kenan, plain satin ɗin, sai ku take shi haka kamar yadda kuke ganin ina yi. Za ku taka shi, ku ci gaba da taka shi haka ya kwanta a jikin plain ɗin. Haka kenan, kun ga na riga na gama take na atamfan a kan satin ɗin. The next abin da za ku yi shine sai mu ɗinka gefe-gefen, mu juya shi haka kamar haka kenan, sai mu ɗinka, sannan sai mu juya haka. Shi ma ɗayan side ɗin za mu yi mai, za mu ɗinka, mu juya, sai mu goge shi. Daga nan sai mu zo mu saka kwalan. Kamar haka kenan. Idan kuka gama ɗinka gefe-gefen, sai ku juya, sai ku saka almakashi ta wurin tsinin, sai ku tutturo shi saboda ya fito muku da asalin tsinin haka. To bayan kun yi haka, kawai sai ku take shi, ko ku je ku fara gogewa kamun nan sai ku take shi kamar yadda za ku ga na yi haka. Haka kenan. Idan kun gama takewa, kun je kun goge shi, kun goge shi, kun dawo, to abin da za ku yi next, sai ku samu ku fitar da tsakiyan kwalan, ku fitar da tsakiyan kwalan, ku yi sheda, sai ku ɗauko asalin rigan. Shi ma dama mun fitar da asalin tsakiyan shi ta gaban kenan haka. To sai ku daidaita tsakiyan kwalan da tsakiyan gaban rigan, sai ku fara saka kwalan kamar haka. Sai ku bi shi a hankali, kuna juya shi a hankali akan wuyan rigan har ku kai zuwa ƙarshe ta bayan rigan kenan. Zai zama za ku ga ya bar muku allowance. Kun ga wurin zip ɗin nan da muka bari, za ku ga ya bar shi. Sai bayan mun gama haka, mun take ta nan, sai mu juya mu koma ta tsakiyan can shi ma ɗin, mu juya haka, sai shi ma mu taka shi har ya zuwa ƙarshe.
Yawwa, to kamar yadda kuke gani, yanzu na gama saka kwalan a jikin gaban rigan. Kamar yadda kuke gani, in an ɗinka shi an juya shi haka, haka zai zama. To next abin da za ku yi, sai ku ɗauko lining ɗin, shi asalin lining ɗin rigan kenan, sai shi ma ku nema tsakiyan shi ta wurin wuyan. Ta tsakiyan shi ma za ku fara ku daidaita, sai kwalan ya zama yana tsakiyan su guda biyun, yana tsakiyan lining ɗin da tsakiyan asalin shi atamfar. Sai ku bi wannan ɗinkin na farko da kuka yi, ku ɗinka shi har ku kai ƙarshe. Idan kun kai ƙarshe, kamar yadda muka saba yi, ba ma barin wurin zip a buɗe, shi ma lining ɗin shi muke yi, shi ma za ku yi shi. Daga nan sai ku ƙara komawa tsakiya, ku juya ɗayan gefen, shi ma ku ɗinka shi kamar yadda za ku gani dai. Ina fatan kuna fahimta. Yawwa, wannan shine abin da nake nufi. Idan kun gama sa kwalan kun kai ƙarshe, za ku juyo haka ta wurin zip ɗin, shi ma ku ɗinka shi haka. To idan mun gama shi haka, sai mu juya shi, mu je mu goge. Za ku ɗan bi shi ku ɗan yayyanka, ku ɗan yi notching haka, ku ɗan yayyanka shi, saboda idan an juya shi ya flat, kar ya zama bai fito da kyau ba. Shi yasa muke wannan yayyankawan da kuka gani. So da kun zo nan gurin, wurin zip ɗin, shi ma za ku iya sa almakashi ku fito da tsinin haka. Kun gani abin da muke magana. Nan gurin ku fito da tsinin, sai ku je ku yi iron ɗin shi, wato ku goge shi da kyau da kyau. Daga nan sai mu dawo mu ci gaba da next step. Yanzu na je na dawo daga gogo shi kenan. Kamar yadda za ku gani ya kwanta, na goge shi da iron yanda ya kamata. To abin da zan yi na gaba shine, kafin kun ga dai daga an yi nan gurin kusan za a ce an gama saka kwalan. To amma a yanda muke ɗinkin mu, gefe-gefen ma muna yin lining ɗin shi mu juya ne, muna ɗinka shi mu juya ne, ba kawai yanda wasu suke yi ba su take shi. Idan ka yi shi haka yanda muke yi, to ba ka buƙatan daga baya ka je ka yi zigzag gefe da gefen, sai dai in ma za ka yi zigzag ka yi ta wurin hannu bayan an gama saka hannun kenan. To shi yasa muke yin landing ɗin gefe da gefen.
Wanda shi ne abin da nake yi yanzu kamar yadda kuke kallo. Daga nan ne bayan mun gama yin wa'innan, mun goge mun take ƙasan, sai mu nuna muku yanda kwalan zai zama idan an gama komai da komai kenan. To, yanzu kun ga na gama ɗinka gefe da gefen rigan, haka kenan. Ta gaban ina ɗan goge shi da hannu ne kamun in je in goge shi da asalin iron kenan. Gaban rigan kenan haka. To shi ma bayan rigan, shi ma bayan gefen shi bana so shi ma in bar shi haka, shi ma zan juya shi in ɗinka. Daga nan sai in je in goge su duka. Yawwa, to haka kenan. Zan je in goge. To na gogo shi kenan, na dawo daga gogewa, kun gani yanda ya kwanta. Sai kawai ku saka ku take shi, ku take ƙasan shi, shi ma na bayan ku take ƙasan shi. Bayan na gama take ƙasan shi, next abin da zan yi yanzu shine zan ɗinka allowance ɗin nan gurin zip ɗinmu in haɗa bayan, saboda ina so in nuna muku yanda za a juya kwalan ya ba ku abin da kuka gani a hoto. Wanda bayan an gama kammala haɗa rigan ne an sa mata flare ɗinta, sai mu zo mu kwance wannan gurin da muka ɗinka daga baya, sai mu saka zip. Yawwa, to kun gani na ɗinka shi kenan. Na ɗinka wurin zip ɗin allowance. Sai mu ɗan buɗe shi In sa hannuna in goggoge. To bari ku ga yanda ƙarshen aikinmu zai kasance, wanda an riga an gama saka kwala kenan. Yawwa, to haka ake yi, sai a juyo shi haka. In aka juyo shi haka, kun gani abin da nake faɗa muku cewa na san in an saka two step haka zai fi kyau. To kun gani yanda yake kasantuwa. Wannan shi ne, ba shi da wani wahala ɗinka wannan irin wannan kwalar rigan. So idan kun ji daɗin bidiyon mu, sai ku danna mana like. Idan ba ku yi subscribe ba, ku yi subscribe, sannan ku yi sharing ɗin shi a social media da sauran 'yan uwanku. Sannan kuma idan kuna da tambaya sai ku yi ta comment, ko kuma ko menene kuke so ku faɗa mana, duka dai sai ku yi ta comment, saboda hakan shi ne zai saka YouTube su nuna bidiyon ma sauran mutane su ma su amfana. Mun gode da kallo, sai kuma mun haɗu a wani bidiyo mai zuwa.